Littafin Bayan Wuya kashi na shida. Kuma ya riga ya san tsakanina da Ya Haidar, bai kamata ya dinga nema na ba. Haba Fatima, na san Ya Haidar zai iya bar Mira, dan Allah ki bari. Na ga yadda dakta yake yayanki, haka Ya Haidar ma, kuma shi ma ya kamata ki so farin cikinsa. Dakta ya ce, "I'm not his time, dan Allah Haidar nake so kuma shi ma yana so na." Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Wani irin haushi ne ya kama Mira, bata ƙara cewa komai ba ta bar gurin ɗin. Ina tsaye a gurin Ya Haidar ya fito. Ki yi haƙuri na bar ki a tsaye ko? A'a, ba komai. To mu je mu ga dakta a tare ko? A'a, ɗazun fa na je na gaida shi. To don kin ƙara zuwa kin gaida shi ai ba laifi ba ne. Kar ki manta fa ɗan uwana ne. Shikenan na ji, mu je sarkin surutu. A ni ne ma sarkin surutu? Kar dai ki zo ki fi ni fa. Dariya suka yi dukkansu kafin suka nufi ɗakin da dakta yake. Salim da Mira ne a ɗakin, sai dakta da ke kwance, ruwan da aka sa masa ya kusa ƙarewa. Sallama suka yi suka shiga. Dokta na ganinsa ya yi yunƙurin miƙewa. Salim ya taimaka masa. Muna haɗa ido da Mira ta yi tsaki tare da hararata, ta miƙe ta fice. Dokta ne kawai ya lura da abin da yake faruwa. Maimakon Haidar na tambayar Salim ya jikin dakta ɗin. Fatima, har kin dawo? A cewar dakta yana murmushi. Gyaɗa masa kai na yi alaman eh. Ya Haidar ya yi karab yana faɗin, kaga ita ma an kwantar da ‘yar uwanta ne, yanzu ma za mu ɗan fita ne, shine muka biyo don mu duba ƙwarin jikin naka, ni kuma na duba jikin ɗan uwana. Wani irin baƙin ciki ne ya cika sa. Komawa ya yi ya kwanta abinsa ba tare da ya ce komai ba. Salim kuwa girgiza kai ya yi tare da faɗin ya gaji da zama ne dole ya kwanta. Murmushi Haidar ya yi ya kalle ni, mu je ko? Yana fita na bi bayansa. Salim ya kalle ni, ya kalli abokin nasa wanda hawaye ke bin fuskansa, ya ɗaura hannunsa a kansa. Dakta, ya aka yi ne? Kar ka sa kanka a halin wuya. Ka zo ka ji jiki Salim. Ban san ya zan yi in cire son yarinyar nan a cikin raina ba abokina. Ka bar wa Allah zaɓin komai, saboda zaɓin Allah shine zaɓi. Da daddare Daddy da Mommy sun shirya za su zo ganin dakta. Suna gidan baya, direba na tuƙa su. Alhaji, tun ɗazu baka ce da ni komai ba, kai da ka matsa ka ji abin da yake tafiya. Ai bani da abin da zan ce. Dukkansu yarana ne. Ba zan ƙi farin cikin wani na so na wani ba. Kawai dakta shi ya ja wa kansa. Amma abin mamaki shine ban san dakta da haka ba. Wallahi Alhaji, ni kaina san da abin ya bani mamaki sosai. To Allah dai ya ba su lafiya, dukkansu suka amsa da amin. Daddy ne zaune da Mommy wacce ke riƙe da hannun dakta. Mira na bayan Daddy a tsaye. Mira, ina Haidar ɗin ne? A cewar Daddy, bai daɗe da fita ba. An kira sa ne a emergency. To Allah ya bada sa'a. Dukan suka amsa da amin. Dakta, ya jikin naka? Na ji sauƙi Daddy. Allah ya ƙara afuwa, Allah kuma ya sa kafara ne. Sun sha hira sosai kafin suka yi masa sallama suka tafi. Mira kuwa kamar ta zauna a gurinsa. Washe gari da sauri sauri na gama haɗa breakfast da zan kai wa su Umma. Na kintsa gidan, na gyara komai kafin na fita. Na nufi asibitin. Misalin ƙarfe 9 na isa, kasancewar akwai go-slow a hanyar. Da sauri na shiga ɗakin tare da sallama. Umma kuwa ta hauni da masifa. Ban kula ba, na ajiye abincin kusa da ita da flask ɗin ruwan zafi. Don ubanki aka faɗa miki zama za mu yi da yunwa mu jira ki sai kin gama yawon iskancin naki kafin ki kawo mana abin da za mu ci? Ɗaukar flask ɗin ta yi ta buɗe ƙofa ta hankaɗo ni waje. Ruwan zafin flask ɗin ta watsa min a jikina. Daidai nan Daddy na kusa da ni. Mommy da Mira suna riƙe da dakta. Haidar da Salim na bayansu riƙe da kayansu. Ihu na ina kiran mama. A baya.
A baya ta nufo ni, su Momi kuwa sake baki suka yi suna kallon Umma wacce flask ɗin ke hannunta. Wacce flask ɗin ke hannunta sai masifa take yi min. Aka gaya miki ke zan tsaya jira har 'yata ta mutu da yunwa? Sai kin gama yawonki kafin ki kawo, mu kuma mu jira ki ko? Momi ce ta fara kiran sunana, Fatima. Sai a lokacin na lura da su ne a bayana. Abba da Mira suka taimaka min na miƙe, jikina duk na jiƙe da ruwa. Tsaki Umma ta yi ta koma ciki tare da banko ƙofar. Ji kake dam. Su kuwa kowannensu ta koma suka yi suka min sannu suka wuce abinsu. Sannu Fatima, mu je gida tare sai ki canja kaya. Haidar ya zuba miki ruwan ko? A cewar Umma tare da Mira suka jera. Wannan karon Momi da Haidar ne suka riƙe dakta. Dakta na gaba, ni da Mira muna bayansa, sai su Momi kafin Salim a baya. Muna zuwa Momi da dakta da Dadi suka shiga motar da suka zo, ni kuma da Mira motar Haidar muka shiga tare da shi. Fitar mu daga asibitin ke da wuya Umma ta leko bata ganni a gurin ba, wato abin da na mata shine bai ishe ta ba ko za ta dawo ta same ni, ai ina daidai da ita. Komawa ciki ta yi ta zauna kusa da Maryam wacce bacci ma take yi abunta saboda baccin ya fara ɗibar ta. Muna isa Dadi ɗakinsa ya nufa ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Muna sauka lokacin su Mami su sauko. Haidar ya kalle mu tare da faɗin, ko sai na ɗauke ki ne Fatima? Na ga kamar kina jin jiki sosai. Ina ɗago idona muka haɗa ido da dakta wanda ran shi duk a ɓace. Momi kuwa ta yi karab tana faɗin, daɗina da kai Haidar akwai zumuɗi, ka bari su je can in ka sai ka duba ta. Dariya Mira ta sa tare da masa gwalo muka nufi ciki. Haidar kuwa gurin su Mami ya nufa don taimaka mata, amma yana riƙe da hannunsa ya fisge. Ka bari, bana so, ya isa ma. Kasancewar ba su kawo komai a ransu ba ya sake sa yana murmushi ya ɗiba kayan suka yi gefen su dakta. Har ɗaki suka shiga aka kwantar da shi kan gadonsa. Momi ce ta miƙe tare da faɗin, ina zuwa. Suka amsa mata da to. Ɗakin Dadi ta nufa ta tarar yana amsa waya. Zama ta yi a bakin gado ta jira sa har ya gama. Ya jikin dakta? Ba sauƙi, yanzu ma ƙila bacci ya ɗauke sa. Can an jima kaɗan, ina yarinyar take? Ba dai abin da ya same ta ba, ba abin da ya same ta kenan ko? Ban duba su ba kan, amma yanzu zan je. To shikenan. Allah ka san ita ce Alhaji, ka san ita ce Fatima fa. Wace Fatima? Budurwan Haidar? Eh, ok to na gane. To amma ya mahaifiyarta za ta dinga mata haka? Ka ji ka da saurin yanke hukunci. Ai ba mahaifiyarta ba ce. A yadda dakta ya ce min mahaifiyarta ta rasu, tana zama da kishiyar mahaifiyarta ce. Allah sarki, har na tausaya mata. Ka bari kawai Alhaji, in dai a gurin wannan take zama to gaskiya yarinyar nan tana jin jiki ba kaɗan ba, tana ganin jarabawar rayuwa. Haka dai suka ta surutunsu suka ci gaba da zancen. Daga bisani Momi ta miƙe ta tafi duba mu. Wannan kenan. Mira kuwa tun da muka shiga ɗakin sai nan da nan take da ni. A tunanina za ta ƙi kula ni, amma sai na ga sam ban ga haka ba. Wanka na soma yi kafin na fito. Gaban wardrobe na same ta sai ɗaɗɗaga kayan da take yi. Har kin fito? Zaki har kin fito? To zo ki zaɓi kayan da zaki saka a nan. A'a, kowane kika bani ai ni kan ina so. Murmushi ta yi kafin ta ɗauko min wata doguwar riga red da restin baƙi a jiki. Ina gama sawa muka ji bubbuga ƙofa. Mira ce. Buɗe, Momi ce. Wai har yanzu ba ku gama ba ne? Ga Haidar na jiran ku a falo.
Mun gama, Momi. To ku fito. Gaba gaba Momi ta yi muka bi bayanta. Haidar muka samu akan kujera. Zama muka yi kusa da Mira. Nan ya tambaye ni inda ke min ciwo. Na amsa masa a'a, babu. To ku zo ku ci abinci ko sai a je a sauke ki a gida. A cewar Momi. Godiya na ma Momi sosai, amma gaskiya mu je mu fara ganin dakta tukunna kafin nan. Maganan Mira take yi ta miƙe ta ja ni. Momi da Haidar suka bi bayan mu. Ɗakin muka shiga, dakta na zaune yana kallon wayarsa. Hawaye na zuba daga hawaye na ɗiga a fuskansa gaba ɗaya. Na ji jikina ya yi sanyi. Kusa da shi Mira ta je, ganin abinsa yake kallo ya sa Mira ta karɓa wayar tare da share masa hawaye. Daidai nan su Momi suka shigo. Mira, me ya same sa? Ba komai Momi, gashi ya samu sauƙi ai. Murmushi suka yi dukka. Momi kuwa sharewa kawai ta yi don daga kallo ta san abin da yake ciki. Bayan awa ɗaya ina buɗe idona na sauke su kan Momi wacce ke zaune kusa da ni. Ƙoƙarin miƙewa na yi sai na ji zafi a hannuna. Dama sai a lokacin na tuna abin da Umma ta min. Taimaka min Momi ta yi na zauna. Na zauna. Ƙarar buɗe ƙofar na ji, da sauri na kalli gurin. Ƙirjina na dukan uku uku don duk a tunanina su Umma ne. Ganin dakta abin ya bani mamaki. Na juyo na kalle Momi wacce ita ma shi take kallo. Momi, me nake yi a nan? Me ya kawo ni nan? Wayyo hannuna! Kuka na soma yi sosai kamar wata ƙaramar yarinya. Momi kuwa ta biye min, ita ma sai aikin bani haƙuri take wai na yi haƙuri. Dakta tsayawa ya yi ya sake baki yana kallon mu cike da mamaki. Fatima, ina yake miki ciwo? Nan Momi, gurin da Umma ta ƙona ni ne. Ki yi haƙuri, zai warke yanzu dai. Ga abinci ki ci. Momi, ba zan iya ci da hannuna ba. To ni ai sai na baki a baki. Ina ɗagowa muka haɗa ido da dakta wanda dariyar da ya gintse ce ta kubce masa. Oh dakta, ko ina ciwo yake min. Kuka ne ya ƙara ƙwace min, don in akwai abin da na ƙi jini shine a min dariya a lokacin da raina ya ɓaci. Harara Momi ta watsa masa, ya maida dariyarsa ciki. Kusa da Momi ya tsaya ya soma bani abinci. Sanda ta tabbatar na ƙoshi kan ta bar ni. Hannuna kuwa banda zafi ba abin da yake min. Dakta, baka faɗa min ba, ya aka yi ka je gidan su Fatima kai da kake kwance ba lafiya? Ɗagowa na yi na kalle sa, sai a lokacin na tuna da ashe shi ma ba shi da lafiya. Gashi ya wartsake sosai. Ƙeya ya fara sosawa yadda yana ta inda inda. Kin ga Momi, dama ji na yi na ji sauƙi to da su Mira muka je maida ta sai na bi su a baya. Dama ina so in mata godiya ne. To bayan sun sauke ta, Haidar ya je juyowa da mota da su tafi. Shine na ga ta fito tana kuka tana step mom ɗinta ta biyo ta tana kuka da icce a hannunta. Shine na shiga ciki amma kafin na je har ta ji mata ciwo. To son a wannan ba duka. To ai son wannan ba duka da icce ba ne ko wuta. Eh mom, ai icce da wuta a jikinsa. Jikin Momi ya yi sanyi sosai. Ta tausaya min, ni kan ban ce komai ba saboda ni kaɗai na san azabar da nake ji a hannuna. To bari na kira Mira ta zo ta zauna da ita. Na je gidan sai na dawo daga baya. Amsawa ya yi da to. Ɗaukar wayata na yi ta soma kiran Mira. Bugu uku ta ɗauka. Hello Mommy, ina kika je ne? Daddy ya dawo yana gida yanzu haka. To ke kina ina? Na je sayo abu ne but gani a bakin gate. To ki zo asibiti yanzu, za ki zauna da Fatima ne. To gani nan zuwa. Bata ɓata lokaci ba Mira ta iso, tana zuwa ta ga dakta a waje Ta fara tsokanarsa. Babban yayana, ina rashin lafiyar taka ta tafi ne? Ke bana son iskanci. Yauwa, me Fatima take a nan? Wallahi step mother ɗinta ne ta ji mata ciwo. Allah sarki, har ta bani tausayi wallahi. Daidai sun iso ƙofar ɗakin ita ta fara shigowa kafin ya biyo bayanta. Sannu ta yi min kan ta samu guri ta zauna. Dakta, Dakta ya sani kuwa? A'a, ai ban faɗa masa ba. Mira ce ta yi karab da faɗin ai yana can gida, na baro sa ya shiga ɗakin Daddy wai za su yi magana. Ok, to bari in je zan faɗa masa wannan kenan. Gyangyaɗi na soma yi, dakta ya taɓa Momi tare da nuna mata ni. A hankali ta gyara min kwanciyata kafin suka bar Mira a gun yana chatting ɗinsa. Sarai ya maida Momi gida don dakta ko na komawa ya yi kamar wanda bai taɓa rashin lafiya ba. Patient ya shiga dubawa sai murmushi yake shi kaɗai kamar mai sabon amarya. Daidai Momi ta fito daga mota bayan sun iso gida. Haidar ya fito ɗauke da ƙaramin trolley ɗinsa na kaya. Momi, har kin dawo? Eh Haidar, ina zuwa haka? Momi, wallahi Abba ne ya kira ni akan yana nema na, shine na faɗa wa Abba na shirya yanzu ma ina so in je in wa Fatima sallama ne, na yi ta kiranta bata ɗauka ba. To ai sai dai ka je asibiti don Fatima tana can step mother ɗinta ta ƙona ta da ruwan zafi. Sosai hankalin Haidar ya tashi, asibiti ya nufa. Ina shiga ya ga dakta, nan ya masa kwatancen ɗakin ya shiga. Mira ya gani, ni kan har yanzu bacci nake yi. Bai wani jima ba yawa Mira sallama akan washe gari zai dawo ya duba ni. Haidar ya fita ya ɗau hanyar garin Kedi. Kasa sakewa nai a ɗakin, hakanan na fito. Bayan mun ci abinci ne Momi ta sa Haidar da Mira suka kawo ni gida. Kasancewar na san suna asibiti ban damu ba, muka yi sallama da su amma ƙin tafiya suka yi, wai a cewarsu sai sun ji komai ya tafi normal kar a kuma yi min abun ɗazu. Dariya suka bani na fito a motar na shiga ciki. Shiru gidan kamar yadda na bar shi ɗazu. Ɗaki na shige ina ƙoƙarin cire rigata na ji saukar bulala a bayana. Ihu na sa na fito daga ɗakin. A tunanina aljanu ne. Don a iya sani na ba kowa a gidan. Ga mamaki na ga Umma ta fito riƙe da wata ƙatotuwar bulala a hannunta. Wato abin da na yi miki ɗazu baki ji shi ba ko? To shikenan, yanzu kuwa zan ƙara miki wani. To shikenan, jira ni a nan. Kicin Umma ta nufa, hawaye na soma yi ina bata haƙuri. Maryam kuwa na tsaye tana kallo na sai dariya take min abunta. Umma ce ta fito ɗauke da icce mai wuta a jikinsa. Jikina ne ya soma rawa. Su Mira ne suka faɗo min a rai. Da gudu na nufo ƙofar gida. Umma ta biyo ni, Maryam na biye da mu. Ina zuwa na tarar da motar a gurin. Ihu na sa ina kiran sunan Mira da Dakta. Ina kuka. Haka Umma ta ja ni, mutane na kallon mu. Shigewar mu muka yi ciki. Shigar mu ciki ke da wuya motar su Mira ta zo ta wuce. Ashe juyowa ya yi da motar. Kallon ƙofar gidan Mira ta yi tana murmushi tunda muka ji ta shiru. Ai ina gani ba komai normal. Haidar ya yi murmushi ya ja motar suka tafi. Ni kuwa da Umma ta ja ni ciki, jefar da ni ta yi a ƙasa, ta yo kaina. Ihu na sa na rufe idona hannuna ina ihu. Wayyo Allah na! Umma ki yi haƙuri. Mira, Dakta, Haidar, don Allah ku taimaka min. Umma, don Allah ki yafe min.
Ina Umma bata bi ta kaina ba, sannan ta danne ni a ƙasa, ta yi min tabo a hannuna kafin nan na hagu, kafin nan ta ɗaga ni. Tana ƙoƙarin ƙarawa ta ji Maryam ta ambaci sunanta. Da sauri ta ɗago, sai da sauri na ga ta ɗago ta yadda iccen da ke hannunta a gefe. Ina ɗagowa na ga dakta. Allah sarki. Mu haɗu a na gaba. Na gode.